Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Dandalin Fira. Dandalin Fira, shirin da ya mai da hankali wajen kawo muku takaitattun labarai irin na da masu ɗauke da hikima, azanci, ilmantarwa, faɗakarwa tare da nishaɗantar da ku masu sauraro. Sunana Ɗan Malam Babura. To idan masu biye da mu basu manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muke cewa da zuwan shi cikin ɗakin sai ya ji wani irin ƙamshi, sai ya ji tsoro, ya riƙa makyarkyata, sai abuyar amarya ta ce, "Kada ka ji tsoro, ba komai, ai muna son ka, kada ka ji komai." Sai ɗaki ya haske fau kamar rana, sai ya ga gado shimfiɗu iri-iri kamar gadon sarki, kuma sai ya ga ƙwaryar hura. Abuyar amarya ta ce, "Ga huran nan ka saya da kai da abokinka." Ya ce, "Nawa za ki bari?" Ya buɗa sai ga goro mai yawa an yi kaɗa da shi. Ya ciniki har 1000 ta hana, ya ce ya saya alfin. Ta ce ta bari, ta ce, "Amma fa biyan sai a ba da turare." Ya kawo turare ya ba ta. To, a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ga waɗanda ba su yi mana subscribe ba, ku yi mana subscribe, ku yi like, ku taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shirin ma kan lokaci. Ta yi bankwana da amarya ta tafi gida, sai amarya ta zama kamar baƙin mutum, siffar ta mai kyau sirɗiɗiya. Suka yi ta taɗi, suka yi ta taɗi har asubahi ta yi. Ya tashi ya yi sallah, ita kuma ta yi sallah. Gari ya waye, ya fita zuwa can ya kira abokansa, ya ɗauko masu dafuwa mai kyau. Suka ci, ya kawo goro ya ba su suka ci, sa'an nan ya sallame su. Radda Juma'a ta zo da dare, aka kawo mashi kaya dawaki 10 da riguna da yawa da bayin da sarki ya ba da gudunmawa. Duka aka kawo mashi, aka kawo mai dukiya da yawa. Ita kuma amarya aka kawo mata kaya masu yawa, aka yi mata jeren ɗaki da tasoshi masu ƙawa. Mutumin nan ya zama mai samu da yawa a cikin Katsina, ya zama babu kamar sa mai kuɗi. Ya zama na ma'abocin labarin duniya, kome zai auku sai ya ba da labarin shi. Ran nan sai wani ɓarawo ya ce sai ya kashe shi. Ita kawai aljannan nan ta samu labari, ba ta gaya masa ba. To, ran nan ɗakin kishiyarta yake, sai ɓarawo ya zo, shi kau yana barci bai sani ba. Sai aljanna ta tafo ta shafi ɓarawo kaɗan, sai ya faɗi yana hamre-hamre, yana kururuwa, ce yake, "Haba maza, ga su nan, ga su nan." Mutane suka fito waje, sai ihu suke ji, ce suke, "Haba, al'amarin nan nawa ne? Ai mun san haka zai zama dama. In ba ƙarya ba ka ce ka auri aljana." Su ba su san ɓarawo ba ne, shi kau mai gida na jin su ya ƙyale. Sai da gari ya waye, shi dai ɓarawo bai daina hargowa ba har mai gida ya tashi, ya zo ya tada shi a zaune, ya kama hannunsa ya fiddo shi waje. Mutane suka ce, "Ɓarawo ya shigo ma?" Ya ce, "I." Ya bar shi nan kwance ya shiga. Ta ce, "Je ka mare shi." Sai ya tashi ya zo ya mare shi. Ya tashi ƙalau ya tafi. Bai ƙara zuwa gidansa da sunan sata ba. Amma fa mutumin nan mijin aljana da ya rasu ba a samu kome ba a gidansa kwangwalam. Aka yi al'ajabi da wannan al'amari ƙwarai, kuma ɗakin da aljanar take sai ya rubza da rami, gidan duk ya mace, ba a samu kufansa ba. To, masu sauraro, za mu kwana nan inda muka kawo muku ƙarshen labarin Mai Gishiri da Aljana. Ku bayyana mana ra'ayinku a comment section. Za mu ci gaba da kawo muku wannan shiri na Dandalin Fira da shi da sauran shirye-shiryenmu da muke kawo muku da littattafanmu novels da muke karanta muku.
Ku dai ku sambaɗa mana subscribe, ku dangwala mana like, ku taɓa alamar ƙararrawa. In kun taɓa alamar ƙararrawa, hakan ne zai ba da damar sanar da ku da zarar mun ɗora shirinmu a kan lokaci. Mun gode.